Bayan mu green ne saboda yau za mu yi magana ne akan rayuwa ko mutuwa. Shi yasa muka fito muku a irin waje irin wanda zai dan burge kuma canja muku waje. Yau bidiyon mu zai bayani ne akan abubuwan da za su iya kare ka daga mutuwa ko rashin lafiya, ko kuma idan an yi accident, ba fata ake ba, kana ciki, abin ya rage ma ciwo. Don haka ba tare da bata lokaci ba, mu je mu ga yadda abin yake kasancewa. Ga wanda bai mana subscribe ba, zai dan ga alamar ja anan yana kallon bidiyon namu, sai ya danna mana ita alamar ja, zai mana subscribe. Bayan ya mana subscribe, za ta koma alamar baka, shikenan. Don haka muna roƙon wanda bai subscribe bai mana subscribe. Kafin mu fara bidiyon, bari mu tallata muku channel ɗin da ta ɗauki nauyin wannan bidiyo. Wannan channel da muka kawo muku ta bambanta da sauran channel ɗin da muke talla a wannan channel. Wannan channel ɗin ko bata ɗauki nauyin komai ba, za mu muku tallanta saboda channel ce da za ta amfane ku. Ita ce channel ɗin Albashir TV kamar yadda kuke gani. Wannan channel irin channel ɗin mu ce, amma ita ma tana kawo bayanai ne akan technology, amma za ku ga suna bayanai akan abubuwan da ba dole mun yi bayanan su ba. Kamar yadda kuka gani a channel ɗin, za ku ga bidiyoyi nan wanda mu a channel ɗin mu ba mu yi bayanin su ba, amma yanzu ga su nan a nan aje su. Misali, yanda zaka ɗora gidanka a yanar gizo-gizo ko wani abu makamancin haka. Don haka muna so ga waɗanda ba su yi subscribe ba su zo su danna wannan alamar jan a nan wajen ta subscribe ga wannan channel ta Albashir TV. Misali, kamar yadda kuka gani, in kuka zo za ku gan shi alamar ja, kuna danna shi zai zama baki. Idan kuma kuka shiga bidiyon su kuna kallo, duk bidiyon da kuka shiga, misali kamar wannan bidiyon kamar haka, idan ya buɗe muku kuna kallo, kun ga yanzu ga bidiyon su kamar yadda kuke gani, bidiyoyin su da kyau, suna da kala, suna ɗaukar hankali, suna bayani mai kyau. Za ku zo kamar yadda kuke gani a nan, za ku ga alamar jannan ta subscribe, kawai sai ku danna musu subscribe kamar haka. Insha Allah za ku ci gaba da samun ilimin muka da ba dole mu mun yi su ba. Don haka yanzu za ku haɗa channel biyu ta technology, za ku ga duk abin da babu a wancan channel din akwai a wannan channel. Da haka kada ku manta da musu subscribe da like din bidiyoyin su idan sun burge ku. Don haka duk wanda bai samu dama ya yi wa wannan channel din subscribe ba, za mu ajiye man link din Albashir TV a ƙasan wannan bidiyon a gun comment. Idan muka ce ƙasa gun comment, muna nufin can ƙasa kamar yadda kuke gani nan wajen kenan. Za ka yi ƙasa haka, za ka yi ƙasa, kana gama ƙasa za ka zo ka ga nan a rubuta comment, kawai sai ka shiga, za ka ga link din channel din Albashir a nan wajen, kawai sai ka danna musu alamar subscribe. Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a yau a sabon bidiyo. Barkanmu da sallar Juma'a. Kamar yadda muka sani, bidiyon mai yana magana ne akan, za mu iya cewa, rayuwa ko mutuwa ko kuma ceton rai. Bidiyo ne da ya kamata a ce kowane mai riƙe wayar Android ya kamata a ce ya san shi, watakila ma har masu riƙe iPhone ɗin, amma dai da ke ba mu duba iPhone ba, ba mu sani ba ko akwai wannan tsarin, amma ba zai yi Android su kawo tsarin da babu shi a iPhone ba, sai dai kawai hanyar shigar sa ta zama daidai. Yau za mu yi magana ne akan wani zaɓi a waya wanda duk wata wayar Android ta zamani ta yanzu tana da shi, wanda yake taimakawa mutane ko kuma zai taimakawa mutane, ko aka yi shi don ya taimakawa mutane wajen watakila ya ceci ranka ko ya kare ka daga wata rashin lafiya ko ya rage ma cutar da take damunka. Don haka wannan bayani ya kamata a ce da za mu yi wannan bidiyon, don Allah duk wanda ya kalle shi muna roƙonsa da ya sharing wannan bidiyon. Ko da ka san wannan abin, ka yi share, saboda watakila kai ka sani amma baka da hanyar da zaka koyar da jama'a. Don haka mu yanzu gashi nan mun koyar da shi. Wani dan uwa shi ya rubuta mana comment a bidiyon mu da ya wuce, ya ce dan Allah in mun samu lokaci mu yi bidiyon nan. A ranar da ya comment din nasa, a ranar ya kamata a ce mun yi bidiyon saboda amfaninsa, amma saboda matsatsalu na rayuwa muka dan makara. Amma yanzu ma dai gashi mun kawo muku wannan bidiyon. Muna roƙon ku dan Allah a taimaka a yi share din wannan bidiyon. Ga wanda bai iya yin share din bidiyo ba, ga wanda bai iya sharing din bidiyo ba, shine kamar haka. Idan ka tashi kana kallon bidiyon mu, zaka zo nan wajen da kuke gani gashi nan share, sai ku danna kamar haka. Bayan kun danna, zai kawo muku zaɓuɓɓuka. Idan a Telegram kake so ka tura, zaka tura. Idan a Facebook kake so ka tura, in a Messenger, ko ma idan kake so ka tura, gashi nan zai kawo ma kamar haka, hatta Gmail ko Bluetooth ko na makamancin haka. Sannan anan zaka ga zaɓi na farko a rubuta copy link, ko ma baka ga copy link ba, za ga wannan alamar. To abin da yafi sauƙi, kawai ka danna alamar kamar haka. Kana dannawa zai ma copy din link din. Duk inda ka je kana so zaka iya posting ɗinsa a Facebook ne ko Instagram, duk inda kake so. Misali ko a ina ne yanzu, misali ko Imo ka je, duk inda ka je kake so zaka iya wannan ɗinsa, zaka tura shi kai tsaye. Kawai kana zuwa kana pasting din link din ba ta da ɓata lokaci ba. Duk inda ka shiga za ku ga cewa me zaka iya amfani da shi. Yanzu misali muna shiga nan, idan muka danne kamar haka zai ba mu damar paste. Muna danna, kamar yadda kuke gani, ga link Din bidiyon kana dannawa ka tura wa mutum tallan bidiyon, zai je ya iya kalla. Don haka zaka iya ce mar ya kamata a ce mutum, kun gani yanzu mun tura wa mutum bidiyon. To don haka duk wanda yake so ya taimaka ya sharing wannan bidiyon, da wannan hanyar zai iya sharing din bidiyon nan. Kamar yadda kuka gani, wannan ita ce hanyar da ake yin share din bidiyo. To don Allah muna roƙon ku kowa ya share a WhatsApp, a Facebook, a Instagram, dukkan inda ka san zaka iya share din wannan bidiyon, ko da a story din WhatsApp ɗinka ne kai, ko mutum ɗaya ne ka koya mar wannan abu, abu ne wallahi mai matuƙar muhimmanci. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu kalli abin da muka zo muku da shi yau. Yau kamar yadda kuke gani, fikirar bidiyon mu ta yau ita ce, misali ba fata ake ba ko kuma wata kaddara, za ku ga wasu lokutan mutum ya yi accident a mota ko wani abu makamancin haka, ko ya bata, ko kuma ana so a nemi yan uwansa dai haka, ko ba da lafiya, ko ya yanke jiki ya faɗi. Za ku ga ana so a nemi yan uwansa domin a sanyin halin da yake ciki, sai ga an samu matsala cewa wayarsa tana security. Ko da a ce ba fata ake ba, za ku ga an yi accident, wani ya rasu ko wani abu makamancin haka. To ana so a tuntuɓi yan uwansa, sai a zo sai ku ga wayarsa akwai security, an kasa cirewa, an rasa ya zaya a cire security wayar. To amfanin abin da za mu yi bayani yau shine, misali idan wannan halin ya same ka, ko kuma ka rasa yadda za ka yi ka kwato kanka akan irin wayannan abubuwan, ko mutane sun kasa gano yan uwanka da wani abu makamancin haka, akwai wani zaɓi da wayar Android suka zo da shi, shine kamar haka. Amfaninsa, za ka zaɓi wasu lambobi na yan uwanka wanda ko da halin da ka shiga za a iya neman su. Kamar yadda muke gani, bari mu shiga wajen don mu nuna muku irin abubuwan da mutum zai iya nema a wajen. Kamar yadda kuke gani, bari mu shiga wajen kafin mu yi bayanin sa don mu nuna mutane abin da ya kamata a ce sun gani ko kuma sun amfana da shi a wajen. Da fara, kamar yadda kuke gani, akwai lambar waya. Zaka iya sa lambar wayoyin mutanen da kake so a nan wajen, wanda ko da wayarka tana kulle kai tsaye za a iya kiransu. Na ɗaya kenan. Na biyu, a nan akwai information. Abinda zaka sa information ɗinka, na ɗaya cikakken sunanka, yadda mutane in sun tashi za su san waye kai. Na biyu, address ɗinka, yani inda kake, unguwarku da gidanku da waye, yadda ko da ba fata ake ba kana bata ko kuma accident kai ko gawa ce, za a iya mai da mutum inda ya kamata a ce ya je. Na uku, kalar jininka, saboda idan kana zub da jini ana so a baka taimakon jini, ba sai an je ana wahalar gwada jininka har a gano wanne kalar jini ba ne, har a zo kafin a gwada jinin wani abu ya faru. Kawai misali mutane suna ganin ka a halin rashin lafiya ko wani abu makamancin haka, kai tsaye sun san kalar jinin da za su baka ko su taimaka ma da shi. Na uku, ga sunan abubuwa da yawa nan, irin misali abin da ya shafi magani, irin kamar a ce mu ɗauka kana da wata cuta ko asma ko waye, kawai sai ta kama ka ka faɗi. To ko watakila akwai kalan maganin da kake amfani da shi yayi sauri ya dawo ma da wannan rashin lafiyar ta dawo normal, ko kuma irin daga baya irin ka warke haka ko wani abu makamancin haka. Irin akwai rashin lafiyar da akwai maganin da kake sha, to ko ya kare baka siya da wuri ba, ko kuma irin baka taho da shi daga gida ba ka manta, sai rashin lafiyar ta faru da kai a hanya. To anan sai ka rubuta kalan maganunan da kake amfani da su, saboda kar a baka wani magani daban har hakan ya zo ya bada matsala. Sai nan gashi nan irin su medical note, irin akwai bayanai da zaka ga likitoci sun ce ka daina cin kaza ko baka cin kaza ko wai. To duk abin da ka san baka ci ko yana jama matsala ko na abu makamancin haka, zaka iya rubuta shi a nan. Shine gashi nan ko gani gune da zaka dan yi rubutu. To mutane suna ɗaukar wayarka za su san komai game da kai. To yanda wannan tsarin yake, da fara kamar yadda kuke gani, bari mu dawo tun farko. Idan wayar mutum tana rufe haka, idan kuka zo kuka tadda ko pin ko pattern ko waye, a nan ƙasa za ku ga gashi nan an rubuta emergency. Da haka idan kana so ka sa wayar ka, zaka zo nan sai ka danna emergency. Bayan ka danna emergency, zaka ga nan gashi nan emergency information a sama, sai ka danna shi sau biyu haka. Kana danna shi zai kawo ma nan wajen. Ba za ka ga wannan lambar ba saboda kai baka sa komai ba. Kana tashi abin da zaka yi, zaka ga wannan dan alamar alƙalamin a nan, sai ka danna shi kamar haka. Kana danna shi zai tambaye ka security wayar ka, in pattern ne in waye, kawai sai ka cire security wayar ka cikin sauƙi. Bayan ka cire zai kawo ma nan. Da fara zai ce ma add contact, gashi nan. Kar ku duba wannan, bari ma mu cire ta saboda ku ga abin yanda yake ka'ida. Yawwa, kuna budewa zai kawo muku nan kamar haka, add contact. Kuna gani, da fara sai ka danna nan, sai ka zaɓi lambobin da kake so ka sa, misali baban ku, yayan ku, kanwarka. Kada ka sa lamba ɗaya saboda za a iya kiranta arfa a lokacin. Don haka sai mu zaɓi duk lambobin da muke so mu sa. Kun ga kamar mun sa wannan, sai mu ƙara danna add contact. Za mu iya sa duk lambar da muke so ko nawa ce. Ga su nan, duk wani misali duk lambar da muke tunani za mu iya sa ta. Sannan duk wanda muke so mu cire ta za mu danna wannan alamar haka. Watakila ka sa lambar yayan ku ko waye amma ya canja layi, don haka yanzu layin baya da amfani. Kawai zaka danna wannan alamar haka, zai kawo ma remove, sai ka danna. Yanzu kun ga lambobin sun fita. In zaka sa zaka danna haka, sai ka zo ga lambobin ka nan anan. In ma lambobin suna da yawa zaka iya danna nan ka rubuta sunan misali wanda kake so ka sa. Bari mu rubuta misali Malam Hamza watakila, kamar yadda kuke gani.
Kun ga muna rubuta za ta kawo mana, kawai sai mu zaɓa, sai mu danna kamar haka. Kamar yadda kuke gani, idan muka sa lambar da muke so a nan yanzu haka, sai mu zo sama edit information. Edit information, kamar yadda kuke gani, wannan abubuwan idan ma wayarka tana Faransanci, da Faransanci zai nuna ma. Zaka zo nan name, sai ka sa cikakken sunanka, saboda ko da ana neman yan uwanka ana kira, za a ce misali Mubarak Musa kaza kaza, to sun san waye. Zaka rubuta misali, bari mu rubuta Mubarak haka, ko da da sauri ne, bari mu rubuta Mubarak da wuri. Kamar yadda kuke gani, ga Mubarak, sai mu danna OK. Muna danna OK, zai zo address. Address zaka sa misali tun daga kan ƙasar ka, jihar ka, local government ɗinku, da garinku, da layinku duka, in akwai har lambar gida, in dai kuna da lambar gida, duka ka sa baki ɗaya. A nan zaka sa cikakken address ɗinka haka. Bar mu sa shi sharp sharp ko da da sauri ne haka, sai mu danna OK. Sai mu zo type ɗin jini, gashi nan, bari mu ɗauki A plus da wuri saboda komai ya wuce. Sai wannan na gaba, allergies. Shi wannan amfaninsa shine misali idan akwai wani abu da yake baka matsala, kamar irin misali za ga irin kamar masu asma za su ce ba sa son kura ko ba duk abin da ka san irin yana jama matsala, za ka dan rubuta shi a nan. Gashi nan good notice ne, za ka rubuta shi don mutane su kiyaye yi maka shi. Misali mutum jikinsa baya son kaza, jikinsa baya son kaza, to saboda kar a ƙara mar matsala ko na abu makamancin haka, za ka rubuta shi a nan. Sai nan medication, irin maganunuwan da kake sha, za ka iya rubuta duk wanda kake so. Bari mu rubuta ko ba daidai ba ne saboda kan bidiyon ya tsawo sosai. Sai mu zo nan organ donor. Abin da ake nufi a nan wajen shine, tunda wannan kamar Turawa ne suka rubuta, za ga akwai mutanen da zaka ga cewa za su ce idan Allah ya musu rasuwa ko kuma Allah ya ɗauki ransu, sun ba da kyautar jininsu ko sun ba da kyautar hannunsu za a ce, ko zuciyarsu ko na abu makamancin haka. To za ga mutum zai rubuta noticing a nan. Misali gashi nan abin da kake so, misali zaka sa yes or no. Misali shin idan ka sa yes a nan, to idan suka duba suka ga cewa ka sa yes a nan, ma'ana ka yadda cewa idan ka rasu duk wani wanda yake buƙatar wani abu, misali akwai mai buƙatar koda ko hanta ko wani abu makamancin haka, za a iya cira a jikinka a bashi. Idan ka sa kuma misali no, to kawai kana rasuwa kawai za a je a kai wa 'yan uwanka kai su binne ka ko wani abu makamancin haka. Sai unknown kuma, wannan shine ba a sani ba, don haka wannan za a tambayi 'yan uwanka shin suna so a bayar ko wani abu makamancin haka. Don haka a nan za ka iya zaɓa ko kuma za ka iya barin sa, baka da matsala. Bari mu bar shi misali ko no haka. Sai ka zo na ƙarshe, sai ka ɗan faɗi irin bayanai, misali wasu abubuwa da likita ya faɗa ma, kala abincin da kake so ka ci ko kala abincin da baka so ka ci ko wani abu makamancin haka, ko kuma irin abubuwan da bai kamata amma da waye da waye ba, ga sanan dai zaka rubuta, sai ka danna OK. Bayan ka danna OK, kamar yadda kuke gani, wannan gashi ne yanzu mun gama rubuta su kamar haka. Kawai sai mu danna misali back. Kamar yadda kuke gani, ga sunan sun zama ready haka. Za mu zo mu danna nan, idan muna so mu goge su za mu goge su a nan. Kawai yanzu sai mu zo nan sai mu yi back kamar haka. To yanzu kamar yadda kuke gani, da za mu rufe wayar mu haka, daga an zo misali ko da mutum ya ɗau wayar mu yana yin haka, idan ya zo ya ga tana security, sai ya danna nan emergency. Kana danna emergency za ga nan, sai ka danna shi sau biyu. Kun gani bata buƙaci security ba duk da tana security. Kana danna shi kawai zaka zo sai ka duba idan bayanan mutum ne, ga bayanansa. Kun gani, ga bayanai na nan, kalar jini na, waye waye. In za a taimake ni sai a taimake ni. Idan kuma kiran yan uwana za a yi, sai a danna nan contact. Kun ga lamba ta fita. Yanzu muna danna ta, kamar yadda kuka gani, za ku ga kawai kai tsaye ta zaɓi. Misali mu ɗauki wannan layin, kun ga ta yi kira. Wayata tana security, ba a cire ta ba. To amma yanzu da za a kashe ta misali, bari ku ga a dawo. Kun gani bata fita a security ba, amma gashi ne yanzu cikin sauƙi an yi abin da ake so a yi. To wannan shine damun bayanin da muke so mu yi wa mutane, shi yasa muke roƙon cewa dan Allah a yi share ɗinsa saboda yana matuƙar amfani. Kamar yadda kuka gani, wannan zaɓin zai taimaka wa mutane sosai game da abubuwansu ko kuma ga abin da ya shafi lamuran rayuwa. Ba fata ake ba accident ko wani abu makamancin haka ya faru, don haka wannan zai taimako. A nan muke cewa assalamu alaikum warahmatullah.